Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da kuke aiko mana da labarukan abin da ya faru da ku, mu kuma muke karantawa domin yan uwa su ba ku shawara. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare ne da Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari, wanda tare da shi muke gabatar da shirin a kowane lokaci. Abdulkarim, barka da shigowa.
To, barkanmu dai.
Yau ma gashi mun ƙara dawa.
Wallahi kam. Allah ya nufa.
Cikin shirin. Haka ne. Kuma idan masu kallon mu basu manta ba, shirin da ya gabata mun ba da labarin Maraƙisiya ne.
Wannan haka yake.
Inda ta ce tana neman shawara, ko?
Ƙwarai ko, a bisa soyayya ta tsakaninta da Shamsuddin.
To, kila wani a yau ne ya fara bibiyar wannan shiri namu, za ka ɗan ba da labarin a taƙaice, duk da dai za mu karanta wasu daga cikin shawarwarin da 'yan uwa suka aiko mana. Amma za ka gaya mana shin me ma labarin ya kunsa, me ta aiko, me take so mu ba ta shawara?
To, labari ne dai da ya shafi sharaɗi da su ɓangaren iyayen Maraƙisiya suka yi a bisa ga 'yarsu ba za ta zauna a garin Maiduguri ba, sai dai a garin Kano. Kuma an yi sharaɗin ne tun kafin magana ta yi nisa, wanda daga baya sai da auren ya zo dab, sai kuma su iyayen Shamsuddin ɗin suka bullo da magana cewa su faɗansu ba zai zauna a garin Kano ba, sai dai a garin Maiduguri. To, wannan ya jawo matsala dai har ta kawo ga ɓangaren iyayen 'yan Maraƙisiya suka nuna cewa to fa in dai hakan ba za ta faru ba, sai dai a fasa wannan aure.
Shi ne ita kuma Maraƙisiya hankalinta a tashe yake, take neman shawara.
Gurin masu kallon mu kenan.
Wurin masu kallon mu. To, kamar dai yadda aka ba da wannan labarin, masu kallon mu sun turo da shawarwari da dama gaskiya.
Gaskiya.
Sai dai ka san duba da yanayin lokaci ba za mu iya ɗaukan yawa gaba ɗaya ba.
Ba zai ba mu damar ɗauka
Sai dai mun ɗan tsakuro wasu daga ciki wanda za mu karanta mata. Na san a ciki insha Allah ba za ta rasa shawarar da ta ɗauka ba. Dama kaga kai ma ka bata shawara a wancan lokacin, ni ma na bata tawa shawarar. To, ina ga za mu fara da saƙon da yake cewa, "Assalamu alaikum, barka da warhaka. Antizi, yaya aiki? To, ni dai tawa shawara ita ce, yar uwa, ke istikara, ki nemi zaɓen Allah. Idan auren naki da shi alkhairi ne, to Allah ya sasanta tsakanin iyayen naku. Idan kuma ba alkhairi bane auren, to Allah ya zaɓa miki miji na gari wanda ya fi shi alkhairi. Dama masu iya magana sukan ce idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Sai dai kuma dan Allah yar uwa, ki tsare mutuncinki a matsayinki na ya mace. Kar shauƙin soyayya ya ɗauke ki ki aikata abin da zaki zo ki yi da na sani a nan gaba. Ba fata nake miki ba. Allah ya baki ikon cinye ki, amin. Ina miki fatan alkhairi, wa salamu alaikum. Sako daga Khadija Salisu." To, ka ji shawarar da Khadija ta bayar, kuma ka ga magana Khadija akan hanya take, ko?
Wannan haka yake gaskiya.
Kar shauƙin soyayya ya ɗabe ta da aikata abin da ba daidai ba.
San Da yawa 'yan mata yanzu abin wasunsu sukan yawan bibiyar son zuciyarsu a yayin da iyaye suka juya baya akan wani lamari da suka sa a gabansu.
Har da samarin ma. Gaskiya ne, da yawa abin da yake faruwa kenan. Misali yanzu kaga tun daga abin da ya faru tsakanin Shamsiya, tsakanin Maraƙisiya da shi Shamsuddin din, suna son junansu, kuma kaga kaman za a raba su, za su iya zuwa su aikata abin da ba daidai ba wanda ba a fata.
Maraƙisiya da Na ga Allah da ya samu dace.
To, amin ya rabbi. Sai wannan saƙon da ya fito daga Mr. B yake cewa, "Assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkan 'yan White Blood Multimedia. Allah ya taimaka, amin. Malam Abdulkarim, ina ka shiga kwana biyu?" To, yana tambaya wai ina ka shiga kwana biyu.
Ga kuwa.
To, shi dama maganar aure mafi yawanci sai an samu rashin fahimta a tsakanin family ɗin duka masoyan. Abu ɗaya za ku yi shine ku ranga addu'a Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi. Idan shine alkhairi a gare ki, Allah ya bar ku tare. Idan kuma ba shi bane ba, Allah ya musanya miki da wani mafi alkhairin. To, ka ji abin da Mr. B ya faɗa shi kuma.
Gaskiya ne, ya yi ba da shawara mai kyau gaskiya.
To, sai Hauwa Umar Salihu ta ce, "To, ni dai zan iya cewa maganar gini da yake yi a Kano ƙarya ne. Saboda haka ne ma yake so ya koma garinsu don kar a gano ƙarya yake yi." To, kaji ta kuma abin da ta faɗa.
Kika lura ma kan mun dan tattofa maganar a baya.
Eh, sosai kuwa, mun yi wannan maganar.
Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, ni dai shawara na anan ita ce ki zauna da shi ku yi shawara, ki kuma yi wa iyayenki bayani ta fahimta. Insha Allahu Allah zai kawo miki mafita, Allah ya mana jagora. Sako daga Binta Isiyaku daga Saudiya Riyadh." To kaji, ita ma magana ta tana kan hanya.
Malama Binta fa ta ba da shawara mai kyau.
Ta zauna da iyayenta su ƙara fahimtar juna.
Zauna da su ƙara fahimtar juna.
Kila ma
Idan hakan mai yiwuwa, idan da yanda za su yi su sauko su fahimci irin yanayin soyayyar da ke tsakaninsu, To hakan zai iya jawowa a sasanta komai, komai ya tafi cikin nasara.
Haka ne. Haka ne. Aisha Bello cewa ta yi, "Kaji iyaye da kankan ba sauran rayayyu ne a Maidugurin? Naija kam yanzu koma ina ne ai sai addu'a. Ga dukkan alamu ba ku gaji da ganin ta ba kenan." To, kaji. Wai ai ko ina ma ba tsaro yanzu.
Gaskiya a nan Wannan haka yake, domin yanzu duk sai dai ƙarfin imani za mu ce.
Ba iya Maiduguri ba ne. Sai addu'a kawai.
Duk wanda kika gani a yanzu kowa dai gashi nan gashi nan, sai dai ce miki Allah dai ya kyauta kawai.
To wannan ta ce shawara ta ita ce ta yi addu'a, idan binsa ne alkhairi Allah ya bata ikon binsa. Kuma duk wata masifa da wata fitina Allah ya kawar mata. Idan kuma rashin bin nasa ita ce mafi alkhairi, to Allah ya kawo abin da zai daidaita, a tattara a miƙa wa Allah al'amarin. Sako daga Binta Murtala.
Magana ƙwaya ɗaya kenan tak, a tattara
a miƙa wa Allah lamarin.
Komai shine zai sauwaƙe.
To, da fatan a Marakisiya da kuma Shamsuddin kun ji waɗannan shawarwari da 'yan uwa suka baku. Shawarwarin suna da yawa, saboda haka mun tsakuri kaɗan daga ciki mun kawo. Da fatan za ku duba waɗannan shawarwari kuma ku ga wacce ce ta yi daidai da tunaninku za ku yi amfani da ita.
Sai kuma sauran waɗanda suka aiko da saƙonninsu ba su ji an karantawa, sai su yi mana afuwa, a lokaci na gaba insha Allah
za mu karanta saƙonnin nasu.
Wannan haka yake.
To masu kallon mu, kafin mu kawo muku labarin mu na yau, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Ga wani albishir da na zo zan yi wa maza da mata. Ɗan Umma fa an Brothers suna a Kwari na garin Kana.
Dan Umma and Brothers General Enterprises.
Kwarai kuwa, sunan kenan Dan Umma and Brothers General Enterprises. Fitaccen kamfani ne da ya shahara wajen kawo muku suturu na alfarma don gwangwaje iyalai, mata, maza, har ma da ƙananan yara. Dan Umma and Brothers General Enterprises sun tanadar muku tsala-tsalan atamfofi na gani na faɗa irin na mata 'yan kwalisa. Kazalika akwai atamfa roba domin masu ankon biki ko suna. A Dan Umma and Brothers akwai dan ƙara dan ƙaralle suka na amare da hajiyoyi. Sannan akwai mu da materials, shaddodi, yadika da kuma kamfala iri daban-daban. Katafaren kamfanin Dan Umma and Brothers na a kasuwar kantin Kwarin Kanon Dabo, titin IBB. Sai kuma wanda ke lamba 9 a kantinan Stadium da ke kallon layin Kwari mai shayi. Za ma ku iya ziyartar sauran rassanmu da ke cikin kasuwar kantin Kwari don gane wa idanuwanku. Hanzarta kiransa akan waɗannan lambobi: 08094479763 ko 09019469384, ko kuma ku tuntuɓe su kai tsaye a lambobinsu na WhatsApp 08068562086 ko 07062636417, ko ku ziyarci shafukansu da ke Facebook da Instagram mai suna Dan Umma and Brothers. Za ku iya yin odar kayanku a ko ina kuke a faɗin duniya. Su zo muku lau ba tare da tangarɗa ba.
Ga wani albishir da na zo zan yi wa maza da mata.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu koma gurin Hajiya Antizi domin mu ji da wani labari ta zo mana.
To masu kallon mu, labarinmu na yau ya fito ne daga Fatima Abdulkadir daga jihar Bauchi. Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa masu gabatar da wannan shiri fatan alkhairi. Na kasance na yi aure shekaru 7 da suka wuce kuma ina da yara guda biyu. Sai kuma kaddara ta gifta muka rabu da mijin nawa. Bayan shekaru 5 sai kaddara ta ƙara mayar da ni gidansa. A lokacin ya yi aure har da yara uku. To sai ya kasance duk wani abu da za a aiwatar a gidan sai da sa hannun matarsa. Ko abinci ita take zaɓar wanda za a yi, ko da kuwa ba na son kalar wannan abincin. Da na yi wa mijinmu magana sai ya ce ai ita na zo na tarar a gidan. Don haka in dai ina son ci gaba da zama da shi dole ne sai na bi umarninta. Alhalin fa shi ne ya dinga zarya a gidanmu akan na dawo mu ci gaba da rayuwa ko don saboda 'ya'yanmu. Dama kuma a lokacin da ya dawo mahaifiyata bata amince da komawar ba. Ni da mahaifina ne muka nuna amincewarmu.
To ni yanzu damuwata ita ce mahaifina ya rasu, kuma ina jin nauyin sanar da mahaifiyata abin da ke faruwa. Duba da cewa sai da ta gargaɗe ni kafin na koma. Don Allah, ta ina zan bullo wa wannan al'amari? Ina son mijina, ba na son sake rabuwa da shi. A hannu guda kuma ba na jin daɗin abin da kishiyata take yi min ni da yarana. To Abdulkarim, ka ji labarin Fatima cakwakiya.
Ai shi ne fa na ce turƙa shi.
Ga dai abin da ke faruwa, kuma ta ce shawara take nema 'yan uwa su bata.
Gaskiya kam, in kika lura, gaskiya tana cikin tsaka mai wuya.
Haka.
Domin an rabu a farko, aka ƙara dawowa, duk kuma da haka iya ita da mahaifinta ne suka Amince akan haka.
aka ƙara amince.
Mahaifiyarta ta nuna babu sa hannunta akan wannan lamari.
Bata amince. To kuma yanzu mahaifin babu shi.
To ba mahaifi, ga kuma wata sabuwar cakwakiya ta bullo a cikin gidan.
Ta bullo. E to, amma ni gaskiya sai na ga kamar shi mijin nasu ne, kamar shi ne bai nuna adalci a ciki ba. Saboda duk da cewa ita wani ɗin a baya kaga ita ce uwar gida, kuma har suna da 'ya'ya.
Kwarai kuwa.
Sai kuma kaddara ta sa aka rabu.
Aka rabu.
Kila da ba a rabun ba, kaga amaryan nan ita ce a ƙasa da uwar gidan kenan ko? Dole amarya ta yi wa uwar gida biyayyen da ake yi tsakanin amarya da uwar gida.
Wannan haka yake.
To kuma ba su zauna tare da farko ba. sai bayan an kawo amarya sai kuma aka dawo da uwar gida.
Yanzu kuma
To uwar gida har yanzu tana nan a matsayin sunanta uwar gida ko?
Tunda dai tana da 'ya'ya tun a baya.
Eh, to ai ita ma waccan din tana da nata 'ya'yan.
wannan gidan. To amma ita ce ta fara zuwa a yi gidan.
To ai kila amarya abin da za ta duba shine yanzu fa ni kika zo kika tarar.
Sai a buga kishin da aka saba kenan.
Yawwa, saboda haka ita za ta fi duk abin da take so ita za a yi wa. Kila haka ne, amma gaskiya ni a nan na fi ganin laifin shi mai gidan. Tun farko kamata ya yi ya haɗa kansu su zauna. Ke amarya, wannan Fatima ita ce uwar gidana. Kafin na auro ki da ita na fara zama. Kaddara ta raba mu. Yanzu kuma kaddara ta sa na dawo da ita, don haka ki ja mutuncinki, ita ma ta ja mutuncinta, ko ba haka ba? Ka zauna dai ya musu nasiha sosai yanda kowanne babu wani
Babu wani matsala tsakani, a samu zaman lafiya tsakani.
Yawwa, yadda ba za a samu rigima a tsakani ba. Tunda ita uwar gida kenan za mu kira ta, ita Fatima tana ganin cewa ita fa aka fara aura, bai kamata wannan ta zo ta juya ta ba. Ita kuma wannan tana ganin ni fa kika zo kika tarar, don haka ba za ki juya ni ba.
To amma ba kya ganin kamar akwai wani abu a tsakani wanda ya faru tsakanin shi da amarya, ma'ana irin kamar irin dan kulumbotan nan nasu na wannan? Saboda kina ganin a ce sai abin da amarya ta ce za a yi a gida kuma.
Eh, komai zai iya faruwa. Kuma idan ita Fatiman ta gaya wa mijin sai ya ce ai ba haka ba, idan ma bata bi waccan ba to ba za a zauna lafiya ba.
To kin ga inda nake ganin cewa akwai wani abu a ƙasa kenan.
Ashe dai kuma kun san ana kulumbotan, kun yadda da kulumbotan nan.
Eh, ai kowa ma ya sani, tunda ko ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma mai.
Haka ne kam.
To bare kuma yau a wannan zamanin
wanda ake kishi.
Kuma zuciyoyinmu gaba ɗaya baya daf ba su kusanta ga irin abubuwan da suka shafi na addini ba. Majority muna ɗan ja baya, muna koma ga abubuwan da
Wasu ma za ka ga akwai addinin amma sai a ajiye shi a gefe, sai kuma a fi son zuciya.
shedan ya ruɗe mu gaba ɗaya mu zo mu aikata abin da ba daidai ba. Da haka ni dai a wannan takin gaskiya ina kyautata zaton tabbas akwai irin wannan sabgar a ciki, domin babu yanda za a yi ya rabu da matar ya ƙara dawo da ita.
kuma ya ƙara
Kin ga kuwa akwai soyayya da jituwa a tsakani yasa aka dawo.
To ka sani ko ya da ita ne don ya musguna mata?
To Amma bana ganin cewa uwar 'ya'yana ta dawo, in je in dawo da ita kuma a ce na dawo da ita ne don in musguna mata.
Ka san akwai maza irin haka fa. Ya ai uwar 'ya'yan naka ne, ba 'ya'yan naka bane. Uwar tasa kake musgunawa, ba 'ya'yan kake musgunawa ba.
Eh, amma dai gaskiya dai bayan da za a yi ina ganin a ce a dawo da in je in dawo da mata cikin gida. Kin san fa dole fa at least maybe tunda an ce ya kai wajen shekara, sai da suka kai wajen shekara 4 sannan aka dawo da ita.
Haka kawai.
Kiga ko dole zai yi wannan al'adar na aure a dawo da ita. Kaga ko bayan da za a iya je ya dawo da ita a wannan sigar kuma ya zo domin ya cizguna mata.
Ina ganin cewa amarya ce za ta ziga ta, za ta ziga shi kai ya je ya dawo da ita domin a cizguna mata.
To kuma ka sani ko kila amarya ce ta fi iya riƙe mijin, shi isa ya fi jin magana ta akan ita wannan din, har yanzu bata gano ya ya kamata ta tafi da mijin nata ba.
To wannan dai sai mu bawa masu kallo muhawarar nan.
Gaskiya ne. To amma kuma ni shawara ta ita ce gaskiya ta zauna da mijin nata, ko su zauna gaba ɗayansu a yi magana, in zai yiwu kai a raba musu girki, in yana da hali kowace ta dinga dafa abincinta, tunda kaga wani lokacin ita waccan za ta ce ga abin da za a dafa, ita kuma wannan ba ta son abin da a dafa. In dai waccan ta buɗe baki ta ce sai an dafa abu kazan nan fa, sai kaga sai an dafa. Kaga ai kama akwai zalunci a ciki.
To kenan dama ba a dama bai raba musu ma girki tsakani ba ke.
Ba ta yi mana wannan zancen ba gaskiya. Amma kuma kila ai tunda abin da ta faɗa shine ko da abinci ne ita ke cewa ga abin da za a yi, kila ko ranar ita girkin Fatima ne, ita waccan ce za ta ce abu kaza za a dafa mana, kuma ke Fatima ko kina so ko ba kya so dole ki dafa wannan abun, in ya so in kin dafa karki ci.
To kin ga Kin ga yanda dai na fahimci ita a labarinta bata ma kamar na ɓangaranci na ɓangaren girki ko waye ba.
Ka san akwai irin wannan.
Labarinta ya zo ne akan duk wani sai abin da ita amarya Yau.
Eh, dama bata ware ɓangaren abinci ba, komai na harkar gida sai abin da ita waccan ta faɗa sannan za a yi.
Sai ta ce za a yi. To gaskiya
Idan kuma ta ce ba za ta yi ba, sai ta kai ƙarar ta gurin miji, shi kuma miji ya zo ya fara yi mata faɗa, ya ce ke dan me yasa wacce ta ce abu kaza ba za ki abu kazan nan ba? Dole fa in kina son mu ci gaba da zama da ke, dole sai kin ba abin da ita waccan ta faɗa.
To shawara dai a gurin Malama Fatima kai tsaye ina ganin ta je tunda akwai waliyai. Domin ko ba iyaye akwai walicci.
Haka ne.
To ina ganin ta fara zuwa ta nemi waliyan shi kansa mai gidan nata. Ta zauna da su ta gaya musu duk abubuwan da suke faruwa a cikin gidan. Kuma ina jin ma ai mahaifiyarsa tana nan ko mahaifinsa.
Duk bata ba mu
Duk da dai bata ba mu labarin ba. Amma iyaye waliyan za ta fara zuwa ta samu. Daga baya su kuma waliyan za su tuntuɓi iyayen.
Iyayensa.
Su kuma sai su je su
In ma dai babu iyayen nasa dai ai yana da na gaba da shi wanda za su yi masa faɗa su ba shi shawara.
To ai waliyan dama su ne, ai dama shine aula sako waliyai a cikin maganar aure, tunda dole ne masu faɗa a jini a cikin familinka.
Maganar Haka ne.
To in dai suka zo suka yi ma magana, dole za ka fito da maganar da take faruwa ne a ga dalilin da ya jawo.
Idan ma laifinta ne kaga duk a nan za a
Yawwa, to kin ga ina ganin wannan shine mafitar ta kawai, sannan kuma ta ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mata mafita.
Gaskiya ne. To ni ma dai shawarar da zan bayar ina ga ita ce kawai ta ƙara zama da mijin nata, ta tambaye shi shin ko akwai wani abu da take yi masa wanda baya jin daɗi ne. Idan ya faɗa mata sai ta gyara, idan kuma bai faɗa mata ba kamar yadda ka faɗa ɗin, sai ta je ta nemi magabatansa sai ta faɗa musu, sannan kuma ta cire wannan tsoron da take ji a zuciyarta na game da mahaifiyarta, ta koma. Dole da daɗi babu daɗi dai mahaifiyarka mahaifiyarka ce.
Ai ko yau ta koma
Yawwa, ta je ta bata haƙuri, ta ce gashi abin da kika faɗa min a baya ban ji ba, kila da na ji da ba a kawo wannan gaɓar ba. Saboda haka sai ta buɗe mata kawai, ta fayyace mata duk abubuwan da yake faruwa. Kila ma ba sai an je ko ina ba, mahaifiyar da kanta za ta bata shawarwarin da ya kamata ta bi ta koma ta ci gaba da zaman aurenta, kuma kaga an dawo daidai.
Domin kin san iyaye ai tsoffin hannu ne.
Yawwa, to ka gani.
Wani lamari da ke faruwa a irin wannan sabgar.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, ina ga a daidai wannan lokaci za mu ja labulan shirin, da fatan za ku turo mana da shawarwarinku akan wannan labari na Fatima Abdulkadir daga jihar Bauchi. Kun ji dai irin abubuwan da ke faruwa tsakaninta da mai gidanta da kuma abokiyar zamanta. Kuma kamar yadda aka saba, za ku iya aiko mana da sakonnin shawarwarin naku ne akan lamba ta 09028244111. Za ku iya turo mana da sakonnin shawarwarinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09028244111, ko kuma ku aiko mana ta ɓangaren tsokaci wato comment section a manhajar mu ta YouTube. Ga masu son aiko mana da nasu labarurrukan domin a karanta yan uwa su ba su shawarwari, za ku iya aiko mana kuma ta kan 09028244111. Ga masu son aiko mana da nasu labarurrukan domin yan uwa su ba su shawara, za su iya aikowa su mata kan 09028244111. To Abdulkarim, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, a nan nake cewa mu haɗu a cikin shiri na gaba.
To masu kallon mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen White Blood Multimedia a kowane lokaci.